أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na hukunce-hukunce na wannan mako din, tare da babban bakonmu Hujjatul Islam Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Gafata malam, barka da zuwa.
Barka ka da salamun alaikum wa rahmatullah.
To a gurguje ba tare ɓata lokaci ba, da cewa muna ranaku na wafatin Ummul Mu'minina Sayyida Khadija, Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To ban sani ba gafata malam, ko akwai wani ɗan abu da za a ce dangane da Sayyida falalar Sayyida Khadija ko kuma wafatinta, da dai lokacin namu ya ja haka.
To da yake babu lokaci sosai. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yin ta'aziyya ga dukkan musulmin duniya dangane da tunawa da ranar da Ummul Mu'minina, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Sayyida Khadija ta yi wafati. To a taƙaice ita Sayyida Khadija, idan aka ce za a yi magana akan Sayyida Khadija, to magana ce wacce an fara ta ba lokacin gama ta. Saboda ita Sayyida Khadija, muna so mu ɗan karanta wasu 'yan hadisai ɗaya ko biyu ko uku daga cikin Sahihul Bukhari, domin idan muna so mu magana akan Sayyida Khadija mu ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya Khadija take a wajensa. Wato idan mun ce muna tunawa da wafatin Sayyida Khadija, akwai wasu suna nan su ƙoƙarinsu su ce wannan ɗan bid'a, duk abin da aka yi sai su ce bid'a, duk abin da aka yi su ce bid'a, ina annabi yayi? Idan aka yi maulidin Sayyida Khadija su ce bid'a. To in aka tuna ma da wafatin Sayyida Khadija su ce biɗa, na fiyayyen halitta din ma sun ce biɗa ne, maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun ce biɗa.
Kasantuwar lokacin namu ya ɗan abu ko za ɗan
Yawwa, to abin da nake so shine bari mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tunawa da Sayyida Khadija. In ka so, yawwa, in ka so ka ce maulidi, in ka so ka ce tunawa da mutuwarta, duk abin da ka ga dama ka faɗa, ko me ka bashi suna, to sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga nan kuma ya kamata mu ɗau darasi. Yin abu don tunawa da wani, sawa'un tunawa da haihuwarsa ko tunawa da wafatinsa, sunna ce ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a cikin waɗannan, saboda an ce babu na'am, Saboda an ce babu lokaci, bari na karanta wannan ruwaya ɗin daga cikin Sahihul Bukhari, ruwaya mai lamba hadisi mai lamba 3818 a cikin Sahihul Bukhari. Bukhari da ya rawaito sanadinsa daga ƙarshe an Hishamin an abihi an Aisha, me yake cewa? Yake cewa qalat ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ma ghirtu ala Khadija وما رأيتها ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة، فربما قلت له كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة، فيقول إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. النبي صلى الله عليه وآله وسلم، عائشة أم المؤمنين عائشة take ta ban taɓa yin kishi irin kishin nan na mata. Ta ce ban taɓa yin kishi akan matan annabi irin kishin da nake yi akan Sayyida Khadija ba. Wato sauran ma tana kishi a kansu, amma irin kishin da take yi akan Sayyida Khadija ya wuce na kowa.
Haka.
Take cewa saboda me? Take cewa saboda annabi sallallahu alaihi, take kuma mara wa mara aituha, ba ta taba ganin Khadija ba. Ba ta taba ganin Khadija Ballantana ma a ce ta zauna da ita.
ba.
Saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sanda Sayyida Khadija tana da rai bai taba auren, bai auri wata mace ba. Ma'ana yayin da Sayyida Khadija take da rai to wata mace ba ta da gurbi a wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Anan sai take cewa amma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yukthiru dhikraha, yana yawan ambatanta, yana yawaita ambatan Sayyida Khadija. Take cewa kai da yawa ma yana yanka akuya, ya yayyanka naman ya raba, sai ya aika ya ce a kai wa ƙawayen Khadija. Wato ƙawayen Khadija suna da girma a wajen wa? A wajen annabi. Saboda me? Saboda wannan girma na Sayyida Khadija a wajensa. Take cewa da yawa kuma ne saboda wannan abin takan kasa juriya. Ta ce farubbama qultu la, da yawa take ta sai na ce da shi ka allam yakun fi dunya imra'atun, kai tewa Khadija, kullun kai ne zancen Khadija, kullun kai ne yanka nama, ka yanka akuya ka rarrabawa ƙawayen Khadija, kamar babu wata mace a duniya, kamar ba ka da wata mace, kamar Allah bai wata halicci wata mace a duniya ba sai Khadija. Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa faqulu innaha kanat wa kana li minha, innaha kanat wa kanat.
Daga manzilata, daga falalola.
Wato kamar in abin mu ce mene me annabi yake ta ma'ana, kamar mu ce to akwai mata din mana amma babu kamar Khadija. Domin wani hadisin yana fassara wani hadisin ya ce ‘ya'yana daga gare ta suke. Shine a wani hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallama da take gaya masa haka, da take gaya masa haka, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ce mata a cikin wani hadisin kamar yadda ya zo a cikin wannan shi kuma wato Usudul Gaba.
A daidai cikin Sahih Bukhari din.
A wannan mun gama daga Sahihul Bukhari. Ma'ana hadisai ne, wannan hadisin na Bukhari shi ma a cikin Al-Isaba. Al-Isaba da ya kawo hadisin, bari mu karanta wannan hadisin guda ɗaya. Da ya kawo hadisin sai ya danga ya ce to Bukhari ma ya rawaito. An fahimce ni? Yawwa, Yawwa, shi wannan Al-Isaba fi tamyiz sahaba.
shi ne wannan littafin.
Sai Ummul mu'minina Aisha take ta ji yawan ambato, yawan yaban Khadija da yake kullum annabi, ta ce fa akhadhatni al-ghira, sai kishi ya kama ni, fa qultu hal kanat illa ajuzan, kai ta faɗa Khadija, Khadija wata tsohuwar mata za ka ringa faɗanta, ba komai bace ita tsohuwa ce. Sai kad abdalaka Allahu khairan minha, ta ce Allah ya canza maka, ya baka wasu matan. Fa ghadiba, sai annabi ya fushi, Ya ɓata ransa, yake sun maƙala, ya ce la, ya ce a wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, wallahi Allah bai canza min da wata mace wacce tafi Khadija ba. Ya ce amanat idh kafaran nas, ta yi imani da ni yayin da mutane suka kafirce da ni. Wa saddaqatni idh kazzabani nas, ta gasgata da ni, ta ban gaskiya yayin da mutane suka ainihin suka ƙaryata ni.
Salamullahi alaiha.
Wa wasatni bi maliha idh haramani nas, ta ban dukiyarta yayin da mutane suka hana ni. Wannan kaɗai ya ishe mu musan falalar Sayyida Khadija a wajen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Salamullahi alaiha. Wace ce Sayyida Khadija alaihi wa alihi wasallam. Masu kallon mu, kafin mu ɗora biyo mu da wannan.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, masu kallon mu, in ba manta ba, a makon da ya gabata muna dai cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi a wannan mazhabi na Ahlul Baiti. Ana tambayoyi dangane da abin da ya shafi abin da yake ɓata azumi da kuma wanda baya ɓata azumi. Kusan mun tsaya ne a inda ake batun ƙarin jini ko ƙarin ruwa, kuma alhamdulillah malam ya mana bayani ga shi wanda za a ƙara wa ɗin da kuma wanda ma za a iya ɗauka daga jikinsa a bayar ta me abin nan, me hukuncinsa.
Na'am.
To tambayar mu ta gaba, gafata malam, kama abin da ya shafi ganganta yin amai. Mutum yana azumi sai ya ƙaƙaro amai da kansa. To ya hukuncin shi, ya abin yake dai?
Na'am. To shi ganganta yin amai kamar yadda muka faɗa yana daga cikin kare abubuwan da suke karya azumi.
Na'am.
Sawa'un mutum yawwa ko da mutum ko da ka san wani lokacin mutum zai iya kasancewa wato kawai ji yayi aman ya taso masa yayi, to ba wannan muke nufi ba.
Tunda kamar yadda aka bayani a farko. Eh. Eh. Eh, haka. Eh. Shi wannan ba zai shiga layin ganganci ba kenan.
Yawwa aman da yake karya azumi shine wanda mutum yana sane yayi, kuma da yayi yana sane ɗin ko da yana da buƙatar yayi.
Eh.
Misali mutum yana iya ji ko cikinsa ne yake ta murɗa masa ko yana samun wata rashin lafiya wadda yana jin in bai amayar da abin da ke cikinsa ba, ba zai samu sauƙi ba.
Eh. Haka.
To da zarar ya yi amayar ɗin azuminsa ya karye. Illa iyaka cewa wacce larura ce ta sa shi, larura nan da ta sa shi na'am in bai yi aman nan ba lalle zai samu matsala.
Haka.
To wannan kuma kawai sai ya zamanto ramuwa zai.
Haka ne.
Amma matuƙar mutum ya ganganta ya ga dama ya ƙirƙiri amai ya yi zan jin daɗi, to wannan azumi ya karye, kuma baya ga ramuwa kafara tana iya biyo baya.
Eh. To subhanallah. Allah ya kiyashe mu. To gafata malam, meye hukuncin yin gyatsa ita kuma idan ana tunanin wani abu na iya dawowa ko kuma za ta karya azumi haka, meye hukuncin shi kamar ganganta gyatsa kenan a ce shi?
Yawwa to yin gyatsa baya karya azumi, sai dai idan wani abu ne ya dawo wa mutum baki daga ciki, wato bayan mutum san wani lokacin in mutum ko ya ci ya ƙoshi ne ko da wani abu makamancin haka, to idan ya ci wani abu ko kuma wannan gyatsar ta same shi, to in dai wani abu bai fito ba ya zo bakinsa daga baya ya komar da shi, to azuminsa ba shi da wata matsala.
Eh.
Yanda yawa matuƙar iska ce tun daga gyatsa ai kamar wani nau'i ne na iska ko gas da yake fitowa mai ke famar da shi, wannan masana ainihin harkar abinci su suka fi sani dangane da wannan abun.
Matuƙar kawai iska ce ta fita. Haka. Eh. Haka ne.
Amma ala ayyi halin muna faɗar hukunci na fiƙihu, mutum in wannan iskar ta fito ko ma me tushenta a matsayin gyatsa, to idan dai ba wani abu ne ya zo bakin mutum ba sannan kuma ya koma cikin cikinsa, to azuminsa yana nan ba shi da matsala.
Eh. Eh. Haka ne. Haka ne. Wato da wani abu zai zo ya taho da gyatsa ɗin sai ya zamana bai mai da shi ba, to zai zama na abun nan ɗinsa yana nan.
Yauwa matuƙar bai zo bakinsa ba, matuƙar bai zo bakinsa ba, domin a ya fitar da shi tunda abin kawai zuwan masa yayi, yauwa to babu matsala, azuminsa ba bai karya.
Azuminsa yana nan. A ko ya zo bakinsa bai mai da shi ba ma'ana. Eh. Haka ne. Da gyatsa za ta zo da wani abu bai mai da sai ya zubar da shi, to shi kenan.
Da misali yauwa mutum kawai sai ya ji ya yi abin kuma abu ya fito, kaga hukuncinsa ɗaya da na amai kenan wanda mutum bai ganganta yinsa ba.
Eh. Haka ne.
Yauwa.
To in dai bai mai da shi ba to ba laifi, azuminsa yana nan.
Yauwa.
Haka ne. To ga wata me hukuncin wanda aka tilasta masa ya yi ɗaya daga cikin wannan abubuwa wanda suke karya azumi, ma'ana abubuwan da aka lissafo suna karya azumi, to sai zama an tilasta mutum ya yi ɗaya daga ciki.
Yawwa, shi
Misali kaman aka ce zuba ruwa a abin nan, tsoma kai cikin ruwa. Misali aka hankaɗa shi cikin ruwa ya nutse, to ya hukuncin sa yake?
Wannan wanda misali da za a samu wani abu mutum a hankaɗa shi cikin ruwa ya nutse misali ya ɗago ya zama ya nutsar da kansa, to kaga wannan ba ganin dama ya ba, ba amdan ba ne.
Haka.
Wannan wanda yake karya azumi shine nutsar da kai a cikin ruwa wanda za a yi shi amdan bisa ganganci.
Haka. Haka ne.
Amma mutum sawa'un shine a kan kansa yana cikin tafiya ya zame ya faɗa, wani ne ya tankaɗa shi, to kaga wannan azuminsa bai karye ba.
Eh.
Amma idan wani ne ya ce ko ka shiga cikin ruwan nan ka yi nutso, ko kuma ko in ƙwace ma dukiyarka, ko kuma in ma kaza, ya tsoratar da shi akan kansa ko akan dukiyarsa ko akan mutuncinsa, to wannan idan ya aikata ya shiga ruwan ya nutsar da kansa, kawai azumin ne ya karye, amma babu kafara.
Haka. Mm. Kafara.
Bayan azumi sai rama.
Sai rama dai. To ma'ana kamar tambayar tamu da muka yi tana da kamar harshen damo kenan biyu. Wannan an tilasta masa, wancan kuma da aka hankaɗa shi kamar ya za a kira abu.
Yawwa, shine akwai bambanci tsakanin wanda hankaɗa shi kawai tankaɗa shi aka yi, kaga bai san zai faɗa ruwan ba.
Eh. Haka.
Amma wannan idan aka tilasta aka ce yayi, kaga yana sane yayi, da niyya zai shiga.
Da niyya zai shiga ruwa.
Amma illa iyaka niyya din da asalin niyya din ta taso ne, ta samu ne sakamakon wani ya tirsasa shi.
Sabida. Mm.
Da wato akwai matakai, wani ya tirsasa shi sai ya yi niyya sai ya faɗa ko ya saka.
Eh. Eh. Haka. Wancan kuma babu niyya
Wancan ko babu niyya, kawai ji ya yi tsindin yana cikin ruwa.
ya faɗa.
To kaga a wannan yanayi hukuncinsa shine wannan da ya ji kawai an kawai ya ji ya faɗa, to azumi bai kare ba.
Mm.
Amma wannan wanda aka takura shi, kai ko ka shiga ruwan nan ko yanzu a gama da kai, ko kuma yanzu wani dai abu da ya shafi mutuncinsa ko dukiyarsa ko ransa.
Da niyya da Eh. Eh. Haka.
To idan aka yi wannan, to kaga amma ba irin misali to fa dan kama abin da ya shafi dukiya. Abin da ya shafi dukiya, ana maganar abin da ya shafi dukiya wanda dukiyar nan tana da muhimmanci.
Za a kassara shi in aka
Misali ɗan kuɗi kaɗan, misali ₦5, ₦10, to in baka tsoma kanka ruwa wannan ₦5 ɗin taka na cinye. ₦5 mene ne? Ba kuɗi ba ce ko? Kuɗi ce, amma kuɗin ɗan kaɗan ne wanda bai kai har mutum ya ce an tsoratar da shi akan dukiyarsa ba.
haɗa ta haka. Haka ne.
Yau wato irin wannan.
Haka.
Ko kuma ya ce misali in ba kai ba wani dai abu dai wanda ba wani muhimmi ba ne irin wannan, to lallai ba za a damu da wannan ba.
Mm. Ba za a kira shi da tilastawa ba.
Amma an tsoratarwa ce ta haƙiƙa ɗin, lallai mutum zai shiga, ransa zai shiga haɗari, lafiyarsa za ta shiga haɗari, dukiyarsa wacce in ya shiga ta shiga haɗari, ya shiga haɗari shi ma, ko ba haka ba, ko kuma mutuncinsa, abin da ya shafe shi ya shafi waɗanda ya haƙƙin ya kare haƙƙinsu yana kansa, to wannan sai mutum ya shiga, illa iyaka lokacin da ya samu dama sai ya rama.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Eh. Haka ne.
Na'am.
Ma'ana wanda dai ya zamana ba da niyya ba aka sa shi ya ci abu ko kuma aka jefa shi cikin ruwa ko wani makamancin haka, shi azuminsa bai ɓaci ba.
Yauwa, amma wanda aka tirsasa shi ko barakallah, yauwa, yauwa.
Amma wanda aka tilasta shi, ƙila aka ba shi zaɓi ko ka yi ko a yi kaza haka, to shi wannan azumi ya ɓaci amma babu kafara.
Da haka ko da tirsasa shi aka ce kai ko ka ci abincin nan ko a yi ma kaza, kamar yadda muka faɗi tsoratarwa, sai ya ci abincin.
Eh. Eh.
To kaga wannan cin abincin da ya bisa niyya yana sane ya ci abincin, illa iyaka tsorata shi aka yi, ikrah aka yi, an tilasta shi ne ya haka.
Haka. Mm. Mm. An tilasta shi haka.
To in ku tilasta mutum aka yi abu, ya yi shi ne bisa niyya, illa iyaka niyyar ta samo asali saboda daga tilastawa, to a nan azumi ya karye amma babu kafara sai ramuwa.
Mm. Daga tilastawa. Haka. Haka ne.
To don haka amma da mutum kawai bisa bai sani ba kawai sai samu wasu lomomi misali, ko ma ya cika cikinsa, kaga wannan ba ƙasadi, babu nufi, babu nufin ya ci abin nan, kaga wannan hukuncinsa daban.
Haka ne. Babu nufin a karya azumi. Haka ne.
Yauwa, kaga ya ci abinci bisa kuskure kenan, azuminsa yana nan.
Mm. Haka ne. Ta yiwu bai san Ramadan ake ciki ba ko wani makamancin.
Yauwa.
Na'am.
To gafata malam, me hukuncin kaman wanda ya shaƙi ruwa? Kusan an yi tambayan ma haka a baya. Wajen alwala ne ke sunna ne a shaƙi ruwa haka, wannan kuskura baki da wanke hannu, kuskura baki, shaƙar ruwa. To wajen kuskura baki ko kuma shaƙar ruwa sai ruwan ya kuɓuce haka, wani abu daga ciki ya je masa maƙoshi. To ya hukuncin sa yake shi wannan?
Na'am, idan mutum ya zo yin alwala ne, dole mu raba abin guda biyu.
Na'am. Haka ne.
Idan ita alwala a kan kanta, mutum ya alwala a kan kanta, alwala mustahabba ce. Wato mustahabbi ne, an so mutum ya yi alwala. An so mutum ya ringa kasancewa a cikin alwala. An so a ringa sabunta alwala. To idan mutum zuwa ya zai alwala, ita kuma alwalan nan idan za a yi ta tana da wajibai, tana da mustahabbai.
Haka.
Daga cikin mustahabban alwala shine mutum kafin ya fara alwalar ya wanke hannuwansa zuwa wuyan hannu.
Haka.
Mustahabbi ne, in bai ba alwalarsa ta yi, in ya yi kuma ya samu lada. To daga ciki kuma mustahabbi ne mutum ya kuskura bakinsa. An so ma mutum ya aswaki.
Haka.
To in bai aswakin ba, an so mutum ya wanke bakinsa ko da da ɗan yatsa ne ya sa abin nan, an so ya sa ruwa a bakinsa ya kuskura.
Haka.
Yauwa. To idan bisa yana cikin kuskura wannan, sai ruwan nan kawai sai ya ji ruwa ya tafi, ba zato ba tsammani, kawai sai ya ji ruwa ya tafi, ya wuce maƙogaro, ya tsallaka a yayin alwala.
A yayin alwala kenan. A yayin alwala kenan.
To saboda haka wannan ba nufi yayi, kuma ba wani ne ya tirsasa shi ya hakan ba, bai yi nufin hakan ba, kawai ji ya ruwa ya tafi.
Haka. Haka ne.
To wannan azuminsa bai karye ba, azuminsa yana nan. To shi ma shaƙa ruwa, a shaƙi ruwan nan shi ma a shaƙa a face ɗin nan, to shi ma mustahabbi ne.
Haka.
Idan za a yi alwala an so mutum yi haka. To shi ma kaga kaman wancan ne, idan ya zo garin shaƙa ne sai ruwa ya tafi, to azumin ba zato ba tsammani sai ruwa ya tafi. Saboda wannan wancan zama ainihin a shiri da ya gabata akwai wanda ya yi wannan tambayar cewa shaƙa ruwa irin wannan yana karya azumi ko kuwa.
Na'am. Tambaya ƙwarai da gaske.
To ala ayyi halin haka ɗin azumin zai zamanto bai karye ba, tunda ba da nufi aka yi ba, kawai an shaƙa ne, shaƙa ta mustahabbi, sai kuma ruwa ya tafi.
Haka. Haka ne.
To don haka shi ma azumi bai karye ba.
Haka ne.
Amma inda azumi yake karyewa wajen saka ruwa a baki ɗin nan, idan mutum hakan nan ba alwala ba, ba alwala zai ba, ba alwala zai ba, kawai sai ya ɗebi ruwa ya zuba a bakinsa, ya kuskura bakinsa. Wataƙila zafin rana ko wahala azumi ta sa shi ya ji kamar yawunsa ya ɗauke, sai ya zuba ruwa a bakinsa, yana cikin kuskura yana kuskurawa kuma sai ya ji ruwa ya tafi.
Haka. Ko ba cikin alwala ba kenan kawai wannan.
To yauwa, to wannan azumi ya karye, ba alwala ya zo yi ba, hakan nan ya je ya zuba ruwa a cikin baki.
To.
Kaga mutum hakan ne ya je ya zuba ruwa a cikin baki, ai kaga komai yana iya faruwa.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka to a nan azuminsa ya karye, illa iyaka tunda ba bisa ganganci ya sha ya abin nan ɗin ba, ba da nufin sha ya ba, kawai ya nufin ya kuskura bakinsa ne ya zubar da ruwan.
Haka.
Wannan kuma ya halatta zai iya yi, amma matuƙar ba zai haɗiye ruwan ba. To saboda haka kaga a nan azuminsa ya karye, amma ba zai kafara ba, zai rama azumin ne.
Haka ne. Haka ne. A na biyun kenan.
Na'am,
Amma na farko wanda ke cikin alwala shi azuminsa yana nan babu wata matsala.
na'am, azuminsa yana nan.
Haka ne. To malam, gafata malam, idan mutum ya kasance yana da wata rashin lafiya haka, sai zamana ya ziyarci likita ya ba shi magani. To cikin magunguna akwai wanda zai sha da rana. To shin ya halatta ya ajiye azumi saboda shan wannan magani? Da dai ita ma wannan tambayar kusan kamar mun yi ta a baya.
Yauwa, domin wasu suka san wasu suna tunanin cewa kaman wai riƙe addini yadda ya kamata shine mutum ko zai mutu sai ya yi azumin nan.
Subhanallah.
Shi kuma addini ba haka ba ne. Allah baya nufin ya sanya wa mutane tsanani.
Gaskiya.
Addinin Musulunci ɗin nan addini ne wanda ake ta buƙata ko da yaushe a sauƙaƙa wa mutum.
Haka.
Mutum ya yi ibadan nan cikin sauƙi. Addinin nan babu wani haraj a cikinsa.
Haka.
Dukkan wani abu da zai zo ya kawo haraj, ya kawo tsanani, ya kawo wahala mummuna, to ana ɗauke shi ne.
Haka.
To saboda haka Yayin da mutum yake da wasu rashin lafiya, misali wasu zaka ga suna da nau'o'i na rashin lafiya, sai a ce to an ba mutum magani, sai ka ga mutum wata da watanni dole sai ya amfani da maganin nan, domin watakila shekaru aka bashi ko watanni aka bashi da yawa, aka ce matuƙar bai sha maganin nan ba to fa yana iya ciwon nan yana iya ci gaba, ko in ya tafi yana iya dawowa, ko kuma idan da akwai yana iya samun tsananin ciwo ɗin fiye da yadda yake a baya.
Haka ne. Haka ne. Haka.
To wannan matuƙar daman mun yi magana a baya, matuƙar likita ɗin daman amintaccen likita ne aka je aka abin nan, to kaga bai halatta a yi azumin ba. Ba wai ma kawai kada ya yi azumin ba, bai halatta ba a yi azumin. Idan ma aka, in uku aka ce azumin bai halatta ba, ko da an yi azumin bai yi ba ne.
To ko da an yi
Don haka wannan azumin sunansa babu. Daga baya mutum ana bin sa wannan azumin, in ya samu damar da zai iya ramawa, to zai wajibi ne ya rama wannan azumin.
Haka ne. To kafta malam, kamar shi irin mai wannan larura din wanda aka ba shi damar yana iya ajiye azumi saboda rashin lafiya ko na makamancin haka. To idan ya ajiye azumi na zai zama na ya ci abinci da rana haka. To ya hukuncin shi mai irin wannan wajen cin abinci din? Ya ɓoye kansa ne ko zai iya fitowa kamar yadda ya saba kafin watan Ramadan?
Na.
Ma'ana sanda mutane ke azumi shi ya zama ne yana cin abinci gaban mutane. Amma kafin ba da amsa ɗin zamu ɗan je hutu rabin lokaci. Masu kallon mu a biyo mu da wannan insha Allah.